Idan kana amfani da WhatsApp, wannan bidiyon naka ne. Akwai wani sabon hacking da ya fito da ake wa duk wani mai amfani da WhatsApp, amma fa hacking ɗin ba wai a ƙwace maka account ɗinka ba ne. A'a, kai za a ƙwace ɗungurungum, kuma za a yi blackmailing ɗinka da WhatsApp. Wani sabon yaudara, ko kuma in ce sabuwar damfara, ta fito a WhatsApp wanda 'yan mata ne suke wa mutane manya masu mutunci da duk wanda suka san yana kare mutuncinsa. Za ka ga an kirawo ka da WhatsApp video call direct, amma kada ka ɗauka. Saboda abin da ya sa na ce maka kar ka ɗauka shi ne, idan ka kuskura ka ɗauki wannan kiran, yawanci 'yan matan nan suna yin kira ne kai tsaye lokacin da suke kamar banɗaki ko suna za su yi tsirara ne, sai su kirawo ka. To kai kuma kana ɗauka, sai su yi recording ɗinka through wannan bidiyon da suke yi da kai da su a matsayin kuna yin kira. Wannan bidiyon zai zamanto tarko na inda za a je a ɓata maka suna, a yi blackmailing ɗinka. Don haka daga yanzu idan dai ka ga kira video call direct, kai sauri kai rejecting ɗin shi, saboda baka san a yanayin yadda aka kira ka ba. Kuma kai kanka idan ka ɗaga wannan kiran, ba a san a yanayin da kake ba. To wannan hanya ce wanda za ka kare mutuncinka, ka kare wani ɓoyayyen sirri naka, ko ki kare kada ko namiji ya yi miki shi a haka. To wannan ba ƙaramin cin mutunci ba ne da zub da kima. Ana ta shigo da dabaru na ɓatanci da sauransu a social media, amma kuma akwai abin da ya kamata ka kiyaye kai a kanka. Wannan bidiyon yana da matuƙar amfani ga manyan mutane da kuma 'yan mata da samari su san yadda za su kare kansu daga mutumin da ya kirawo su direct ta video call a WhatsApp. Idan kana so mutum ya yi video call da kai direct, ka gaya masa a cikin chatting, "A'a, mu bidiyo, ka shirya a gun da ya dace sai ku yi, ko kin shirya a gun da ya dace sai ki yi." Idan za ki ɗaga call ko ki video call, kar ki kasance a yadda kike a gida kawai ki ɗaga kiran mutum, sakamakon irin yanzu yadda ake amfani da irin wannan kafa wajen cutar da mutane. Idan bidiyon kun ji daɗinsa, ku yi mana sharing ɗinsa zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki. Kuna iya join ɗina a TikTok ɗan Isa 3 ko a Telegram domin samun update. Mun gode.